Madalla, sannan ku da jimirin kasancewa da mu a daidai wani lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u ce dai ta Kano da Kaduna, ta Gombe, ta Adamawa, ta Bauchi, yi mana. Asma'un ya kasai ba, Asma'un Galadanci kuma, Asma'un Minjibir ta Gezawa, ta Kunkunkumi, garin su Bilkisu ba. To, kamar yadda muka tafi gashi yanzu mun dawo a shirin da ya gabata mun ji inda bayan kin dawo gida yan uwanki suka saki a gaba za su fara faɗa dai, wasu suka ce a bari dai a tambaye ki in kina da buƙatar komawa sai a ga yadda za a yi. Daga nan me ci gaba da faruwa?
To daga nan kawai sai ni suka ce kina so ki koma ko ba kya so ki koma? Sai na ce kawai ba na son na koma. To kakana ya ji sai ta yi yawwa wance zo ki zaman ki a nan kar ki wani damu.
In ji
Duk wanda in ji kakana, duk wanda zai zo ya takura miki kan abin da ya dame ki, gashi nan na baki ɗaki guda ke kaɗai ki zaman ki, ba abin da ya dame ki, duk abin da kike buƙata ki ce ina ki min magana. Sai ce to shi ke ne ce tunda ba ta so dama tun lokacin da za a yi mata auren nan tun na ce ta yi kankanta ka ai mata auren nan. Bata ji ba, ta ce ita gaskiya sai ta aurar da ita. To yanzu gashi mai gari ya waya. Shikenan sai suka rabu da ni, tunda da shi gaskiya yana faɗa a ji a cikin ba wanda ya isa in ya faɗi magana ya musa mai komai girman mutum. Sai suka haƙura suka rabu da shi. Amma fa abin ne yana ran su ya ɓata musu rai. To gaskiya matsalar da na fuskanta a wajen mamanmu ne. Saboda gaskiya ita tana da ɗan fusata. Amma kuma a ɓangaren mahaifina kawai ni gaskiya ba zan ce na samu matsala ba.
Wato ita dai tana son wancan auren.
A'a, mamanmu wadda ta haife ni. Ba waccan wadda take riƙona ba.
Na gane.
Shikenan dai a haka sai kawai rannan ina zaune dai suna ta tattali na, duk abin da aka ce a asibiti ana buƙata ina zuwa na faɗa a take za a siyo min shi ai mu abin. Sai rannan kawai ina zaune sai ca ni bari in je in ɗebo ruwa in wanka, ina tashi sai jini ya ɓalle.
To.
Sai na aka zo aka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti suka yi mana wani lissafe lissafe wanda dai zai ɗan ja kuɗi. Sai muka dawo gida. Sai muka kira wannan ƙanin mamanmu. Sai ya ce to gashi nan yana zuwa. To kafin ya zo kuma magariba ta yi, dama sai magariban muka dawo isha ta yi. Sai ta yi to ko dai zai da yanda za a yi a koma dai a bari sai da safe a tafi. Tunda ita ta ce ba ciwo take ji ba, kawai jini ne yake zuba kaza da kaza. Sai aka ce to shikenan. Ai ko asuba tana yi muka tafi, muna zuwa sai ta suka yi ai sun tafi, an tafi yajin aiki.
To.
A gyan muka ƙara dawowa gida. Duk inda za mu je a ce ai baya mun likitoci, duk inda muka je a ce ba likitoci. Muka dawo gida. Muna dawowa kwana na biyu. Kawai kusan asuba haka na kwana ba bacci, tun 12 na fara rashin lafiya. Na kwana nake ta naƙuda har asuba na yi sai na yi. Ina haihuwa kuma sai nan na fara zubar da jini ya jini sai ya ƙaru. A gida na haihu sai zubar da jini ya ƙaru. Can kuma ba sai kawai sai na daina gani ba. Gani na ɗuf ya ɗauke.
Kaddara ko ganganci.
Ba kya ganin komai?
Ba na gani. Eh, suka ɗauke ni haka ƙafa jiki duk ya sake ba na iya tafiya. Ƙafa ta tafi. Na tafi ina zuwa gida, ina zuwa sai suka kai ni ban ɗaki haka dai suka wawwanke min jikina suka gyara ni suka gyara jariri. Sai aka ce ai ko kafin ana fito da ni, kafin a ce an abin nan can kawai sai gani aka yi na faɗi.
To.
Na suma. Sai aka ɗauke ni aka tafi asibiti. Ana zuwa ni dai ban ƙara jin komai ba sai jina na ɗora ta a gadon nan.
To, amma kuma ba kya ganin?
Eh, amma ba na gani. Ana ɗora ni kawai dai suka shiga da ni nan ma sai na ƙara wani suma. Sai can dai sai na ƙara zuwa dai a haka da ƙara farfaɗowa sai aka ƙara cewa juya ta yi mata allura. To ni dai tun daga allurorin nan ban ƙara sani inda kai na yake ba. Ina ma tashi aka ce wance kin tashi, in ce in. A ce ɗan sha shayi haka nake ɗan kurɓa har dai wajen kwana 5 6. Sannan kuma sai can ina buɗe ido sai na ga haka ƙwai yana haske disi disi ba wai sosai nake gani ba. Da fanka tana zuwa ta ce kalli wajen hasken can kin gani? Na ce ina ga haske. Kin ga wannan mai? Na ce ito menene? Na ce ƙwan wuta ne haka, wuta aka kawo.
Ta ce to nan fa me yake juya? Na ce fanka ce.
To kin fara dawowa.
To daga nan kuma sai sauƙi ya fara samuwa, ina ta samun sauƙi har Allah ya sa na samu sauƙi, aka ce to za a sallame mu. Na dawo gida, ina da ranar da na dashi kuma yaron ya fara rashin lafiya. A gina muka yaron a gina muka ƙara komawa.
To shi yaron?
Muna zuwa a shi ma aka ba shi gado. To sai dai suka ga dai numfashinsa haka yana ta ɗaukewa, kuma dama duk wajen likitan da muka je wannan ya ce ba zai karɓe shi ba, wannan ya ce ba zai, can dai muka samu aka karɓe shi a ɗakin jarirai. Mun kwana gari na wayewa sai ta ce maza maza a yi mai wani awo haka, an sa shi a kwalba dai, sai ta ce maza maza a yi mai wani awo, ana yi mai awon. Muna fito kafin ma mu ƙarasa wajen awon sai na ganin yayi numfashi haka, yayi shakuwa ta ɗaya ta biyu ta uku, kawai sai Allah ya mai rasuwa.
Ya rasu shi ma?
Ya rasu yaron.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
To.
Sai muka dawo gida, da muka taho muka zo aka binne yaro.
Shi baban duk ya san an yi haihuwa an yi komai?
Shi ya sani, yana ta murna ma kuwa, da shi da 'yan gidansu suna ta murna. Suna ta murna, aka yi mai waya aka ce yaro ya rasu.
To.
Nan dai da shi da wata 'yar uwan shi suka yi ta kuka. Ni kwa lokacin nan mata ne gara ma da ya mutu.
Kai. Subhanallah.
Shikenan sai na nake cewa ni na ma huta. Sai kawai aka bayan haka dai Allah ya bani lafiya. Duk dai yan matsalolin da nake fuskanta dai suna ta yin sauƙi, abubuwa duk sun warware. Hannun shekara kusan 5 sannan kuma sai Allah ya kawo wannan, sai zo ya ce yana so na zai biyo ta hannun babanmu, sai babanmu yake cewa na biyu kenan. Sai babanmu yake cewa wai ka je in kun daidaita da ita shikenan ni ba ruwana.
Na biyu. In ji baba.
Eh to ni kuma da na ga ta hannunsa ya biyo, ni ba zan iya cewa ba na son shi ba, tunda na san ba zai kawo min abin da zai cuce ni ba. To shi kuma yayi haka ne ko dan zan ce ba na so shikenan a warware. Ai ko muna zaune da shi dai haka yana dan zuwa jefi jefi, sai ya ce zai kawo kuɗi. Sai to dama ni mamanmu tana taimun faɗa, ke kin iki aure, ke kenan dukkanin ki an musu aure kaza da kaza.
A lokacin.
A lokacin sun ce to shikenan zan yi. Ai ko yana zuwa sai ce to tunda dama tana taimun faɗa, duk wanda ya zo ina cewa ni ba aure zan ba kaza, bari kawai na haƙura shi na aure shi. Ai kuwa na yarda ya kawo kuɗi, aka haɗa biki da na ƙanwata. Aka sha biki, sai ta shi bai ƙarasa ginin sa ba gaskiya, in ɗan zauna a gida zuwa nan da wata 3 ko 5 zai zo yi magana. Shikenan aka yi wata 5, 3, 4 sai na tare. To na tare shi ma gaskiya ba wai saboda shi irin mutumin nan ne to mai san jiki za a ce ne ko ba shi da irin zuciyar nan ta mazaje da ake cewa ta nema.
To, ai ta nema ko ta me?
Tunda kullum faɗa ake mai tashi je ya nema, kullum faɗa ake mai, gani suke kuma in sun mai aure ai zai shiryu, duk da dai ba ni ce ta farko ba. Sai kawai sai ran nan sai bayan an yi biki haka mun kai azumi. Ranan ma ba ma mu da abin da za mu ci.
A haka kuke zaune?
Haka ya tafi. Eh sai dai kawai dai ranar
To kuma ba a yi bincike ba? Duk da kin ce dan babanku ya zo ba a yi bincike ba?
an shi da gaskiya yana ganin kamar ɗan uwan shi ne, ɗan uwansa ne, ba zai zauna yana wani bincike akan shi.
A ɗan uwa ne shi ma?
Ɗan uwa ne shi, shi ai wancan ba ɗan uwa ba ne.
Eh.
Shi ne ɗan uwa wannan.
Shi sa ba a wani wannan ba.
Shi yasa ba a wani zurfafa bincike ba gaskiya a lokacin nan, yana dai ɗan jan a daidaita sahu haka ba sosai ba ma, yana da yawwa ɗan yin buga-bugarsa.
Bai da sana'a? Yana ɗan dai buga-buga.
Shikenan haka dai, amma kuma gaskiya ko da a ce ba shi da kuɗi maman shi za ta bashi, ta ce ya kawo kayan abinci haka dai da ɗan abin nan yanda dai asirin mu zai rufu, ko da a ce ba daɗi dai mutum zai ci isha.
Aka zo aka yi auren. Ita ma.
To ranar farko dai da muka kai azumi ranar nan ka na ga tashin hankali na a ranar ko ruwan da zan sha bani da shi.
A wajen azumin?
Wallahi a ranar sai haka ruwan rijiya na je na ɗiba, sai na ɗan bashi ya kwanta ga zartsi haka na sha.
To.
Da na sha sai gashi ya dato, dama shinkafa iban mun komai babu. Sai da ya ɗan siyo mun mai muka ci da dunƙule, kuma muka yi sahur ma muka ƙara tashi muka ci abinci. Muna zaune a haka, muna zaune a haka, Allah ya sa maman shi ta mai wata hanya ya samu a daidaita sahunta tasa ce ta kansa. Ya ɗan ba da wasu kuɗin, sai ta ɗan ta ce to shi kuma zai haɗa mata kuɗi. Lokacin ma tana sauƙi. Ai kuwa muna sai ya dawo muka Zuwan shi na farko a satin da ya fara aiki, sai gashi ya ɗan siyo buhun shinkafarsa ɗan ƙarami. Muna dai gaskiya komai ya sauro, dan ni gaskiya alhamdulillah a wajen shi dai abinci ɗan abin dai haka dai ɗan kwaɗayi dai zai ɗan siyo maka ƴan abubuwa dai na ɗan ciye-ciye yana ɗan kawowa. Matsala ta farko da na fara samu da shi.
Shi kuma.
Eh, kawai sai idan muka tafi unguwa da shi haka, 'yan uwan shi sai in gani kowanne a 'yan uwansa haka suna janye jikinsu, duk wanda ya shigo sai idan ko kuma Eh, ɗan uwanmu ne.
Ba ya ce ɗan ɗan uwanku ba ne? A wani ɓangare?
amma Ɓangaren babanmu. To kuma kin gani naje can ai dangin shi zan dinga shiga na Yawanci yawwa, ɓangaren babarsa.
Na gane. Ɓangaren babarsa. A can ne kun je unguwa?
Ɓangaren babar shi ma ban fiye zuwa ba. Shi ma dai again ɓangaren babanmu ne, amma muna da ɗan nisa daga unguwanmu da su kuma unguwarsu. Gaskiya ba kowa ne yake zuwa taron ba. To da yake Sai kawai sai in ga mutane na darewa.
To in an sai su gudu?
Sun ce to wai meye ma matsala? Kawai dai sai na rabu da su na ɗan fuskanta, sai na ji wata kawai bata san ina wajen ba take cewa ta dai ɗan zage shi haka, sai take cewa har yanzu dai ba zai canza halin ba, yayi ma auren.
To.
Sai to anan ma na ɗan fuskanci to ko dai yana yi musu wani ɗabi'ar banza ne haka da har ba sa jin daɗi kaza da kaza ne nake Suke ɗan yi mai wannan maganganu, sai kawai dai abin ya ƙona min rai.
Har suke wancan koka.
Sai na rabu da shi. To sai kuma sai na ga wasu suna shigowa, sai su ce wai wane ya shigo, wane na ina na unguwa kaza ya zo, sai ya ce ya zo ga matarsa can ma cikin sa, su ce alhamdulillah. Na ce a'a, to wai me yake faruwa ne?
To.
Ni dai abu dai yana ta damuna da kaɗan kaɗan har na fahimci, sai in ga kuma wani lokacin kawai idan mutum bai kula da shi ba, kawai sai dai a daidai fa nan wajen kafaɗar shi haka zaki ga ya zubo bakin shi da haɓarsa, wai nan zai yi wa mutum wasa, mata aure fa da 'ya'yanta da komai.
A wasan banza ke.
Yi mana yauwa kawai dai yana da wasan banza, dama abin da nake so in ce kenan. To ni kuma kawai abin sai yake ƙona mai, nace dama nan ce matsala. Da muka tafi nace sai da muka da gida na gama girki, ya ci abinci, sha ruwa, ya ɗan kwanta haka yana jin shiri haka a gidan rediyo, sai nake ce mai wane ce na amma ce dan Allah ka daina yi wa mata haka, kaga ba girman ka bane ba, kai namiji ne, ba za su ji daɗi ba, dan Allah ka daina kaji. Sai ta yi me nake yi? Menene kuma abin matsala? Menene ne? Sai 'yan uwana ne fa, muna 'yan uwan kaza da kaza kaza. Sai ai su ba sa jin daɗi, ba sa so, baka ga yadda suke guduwa ba.
To tunda ai ba su ba sa so.
Sai ta yi to sai an yi din, ba ruwanki da ni. Sai na ce to shikenan. Kullum dai muna haka, ban gaji ba, ina ɗan gaggaya mai. To sai na ga su ma yaran makota sun shigo, shi fa 'yan mata ne fa, ba wai shi yake su ma ɗin ya ce zai yi musu wannan abubuwan. Sai na dai na kalle shi, sai kuma ya ɗan dai ja jikinsa ya abin nan. Kawai sai kuma dai in ya tashi haka hira, ke ni fa, sai ya ce min fa ke ni fa haihuwa nake so, da ni wallahi in biki haihuwa ba zan zauna da ke ba.
Yake faɗe?
Yake cewa.
Lokacin auren ku wata nawa ko To.
Bai fi wata 3 ba fa. Sai ki ce wallahi na ga yanzu wata 3 ni so nake so ne kawai kina zuwa gidan nan a cikin samu karuwa. Sai na ce to ka yi haƙuri mana, in dai ana nan wata rana ai za ka abin nan kenan, ba za ka iya zama da ni kai shekara da shekaru ba. Sai ta wallahi ba zan iya ba, ai kina huce shekara ko rabin shekara, ke ni kika ƙara mata 3 nan, gaskiya ko mu rabu ko in ƙaro wata. Sai ta wallahi ka ƙaro wata, ni ban damu ba, ga kaya ma sai in baka kayan Eh, ka je ka yi, ni wallahi ban damu ba.
Lefe?
Sai in kwashe wa kujeru na nan ɗakin, sai ka gyara mata ka haɗa mata da wancan ɗakin, ni ba damuwa ta bace ba, in dai za mu zauna lafiya da ita. Sai ta yi to shi kenan, ki wata 3 ki gani. Ni ko abin nan ya ƙona rai, amma ban nuna mai a lokacin ya ɓata min rai ba. Kawai fita Ya shi ma ni shi ba zan ce ba na son shi ba, ba zan ce ina son shi ba.
To amma shi kina son sa fiye da wancan, kina da
Ni kawai Eh, shikenan.
Tsaka tsakiya ne shi. To wannan ya sunansa kenan.
Kawai ran nan sai nake ce mai, sai kawai na je na yi alwala, yana fita da safe ma a ginin muka ƙara maimaita magana. Sai na je dai na ga kwana da kwanaki na maimaita magana, sai na je na yi alwala, na zo ne na kulle gida ni alwala. Dama abin ya ƙona rai, kawai na yi sallah raka'a biyu, sai in ɗaga hannuna sama na ce ya Ubangiji na, kai ka san halin da nake ciki, ka ji abin da yake faɗi, ni kuma bana fatan a ce aure na ya mutu. Ka san zuciyata tun ina ƙarama, idan na ga an ce auren mutum ya mutu Gabaki ɗaya sai na ko in zuba mai dawa ko jiki na yi sanyi, in kasa matsa daga inda nake.
Tun kan
Nace Allah kakka jarabce ni da irin wannan rayuwa. Ina ta dai kuka ina gaya wa Allah. Shikenan a haka kullum ina addu'a, kullum ina addu'a, ina ya Ubangiji, tunda kaga yanzu yana so ya dan nuna min matsala ne, to Allah kai min maganin abin haihuwar ce ma Allah, idan hakan alkhairi ne Allah ka bamu. Shikenan kawai ba fa haka ba dai, mun fi wata 2 ne ko 3 da yin haka. Kenan kin ga wajen wata 6. Sai gashi ko ina da na samu karuwa. Sai kawai haka muna zaune wata 1 2. To lokacin kuma gashi dai ina da shi, amma kuma sai kuma kawai yake dan yi min wani wulakanci haka, na rasa gane kansa.
To
sai in zo in ce mai dan Allah wani ina son magana da kai, wai me nake maka kake yi min wannan wulakancin, dan Allah ka gaya min, dan Allah tashi ki bani waje, ban sani ba.
Yake faɗi?
Eh.
To
Kaddara ko ganganci.
Tashi ki bani waje, ban sani ba. Sai ce daga tambaya sai ya ce ba ruwanki da ni. Sai ce to shikenan, sai na rabu da shi. Yana min haka tun yana tana yana dan yi min da ina dan jurewa, to kuma yana da wani abu. Idan kika dan yi aka dan yi haka kawai sai ya tafi kowanne gida fa, kawai in ba kwa kamar shi da ya ɗauki shi da ni ba yi min magana. To in ma ne mai laifi ban mai ba ban sani ba. Sai ya tafi wai maimakon ni ya tare ni ya gaya, kuma na tambaye shi bai gaya min ba, sai kawai ya tafi gidan ƴan uwanmu, shiga gidan wani ranar wuni zai yi.
Yana shiga da fice.
Yarinyar nan ba ta da mutunci, ta yi min kaza, ta yi min kaza. Sai ya wuni fa bai je aiki ba.
Yana shiga yana faɗa wannan.
An magariba sai magariba zai tafi aiki, je din samu abin karyawa da nace fa ne idawo. Sai in ga kawai dai mutane, sai na ga ƴan uwan shi su ne min wulakanci.
To
Kuma ni nawa ƴan uwan sai su ta cewa ki ne mai rashin mutunci, ni na rasa me yake faruwa, sai a ci aikin ce kaza, kin ce kaza. To ni kuma sai in je sami shi ce dan Allah wane ka dinga samu na kana gaya min ka daina min haka, ba za a faɗa ba, ai ke dama ba ki da mutunci kaza da kaza kaza.
Yake faɗi.
Eh, duk dai ne watsi ban na gabu da shi, ban wani abin nan ɗin shi ba. To tun muna haka da shi har na fara, in ya fara gaya min magana sai ni ma na fara mayan mai, muka fara sa'in sa da shi. Sai wata rana kawai wai in ya so yi min magana in na kwanta, tunda na gani ba magana yake min bai, dan zan je mai abinci ni da gaskiya in dai ne wa namiji abinci na gama komai da komai zan zo in dan yi decoration ɗina a dan falo hakan ajiye maka dan lemu menene komai dai zan hada in tashi in tafiya ta.
Ba ka tsaya a ci abinci?
Na kwanta da ina tsayawa sai in ga in magana duniya ba zai kula ni ba ko yi ta hantara ta. Kawai sai in tashi na tafi in je in kwanta in bacci na. To in ya so fa tambaya abu ko in abinci kawai dai abu bai mai ba, sai dai kawai in ji duka.
Duka?
Kafa yana dukan min jiki.
Kai.
Tashi.
Kaddara ko ganganci.
Kaza da kaza kaza da kaza ya gaggayin magana. Ai kwani ina kawai na kalle shi sai in girgiza kai in mai da kai in kwanta in mai banza. Tun yana haka ke dama ai an kaza kaza ce ba za ki tashi ki kaza da kaza. Sai na rabu da shi kawai ranar na tashi na ci wallahi ka sake min in wani idan kai min zan rama ka kare mun.
Mm.
Sai ta yi to shikenan ki min ɗin ki gani wallahi sai ne miki kaza da kaza. Ni dai ban ce mai kala ba zai tafiya su. Ai ko sai ta ne bari yau na gwada mutumin nan na ga abin da yake bin ya ji zai ji daɗi. Kawai ya kwanta haka wajen 11. Inda ma to tun 8 kin sai idan a ce kana da ciki ba wani abin nan kake bacci a bacci kana yawan yin bacci. Kawai sai na zo nake ce mai wane wane nake dan daddokan kafarsa, tashi tashi ka ina abu kaza da kai abin nan. Sai ya tashi ke ƴar kaza kaza ce menene?
Kaddara ko ganganci.
Na ce a washe ba daɗi. Na ce ni da kake yi min fa ga ni ba lafiya, eh ba lafiya ce da ni ba kake min haka.
Kika rama.
Na ce to ga kowa kai ya sake wa kowa. Shikenan wallahi yarinyar nan kaza da kaza waye mutu waye ya gama masifarsa.
Wallahi.
Sai ya je ya gaya wa mahaifin shi, sai ya je abin nan ya je da ya fara kale-kalen maganganu. Shikenan sai na ce mai wani, sai ce dan Allah wani kaga yanzu haka fara zuwa ka gaya wa iyaye, bai dace ba a ce kana gaya musu, kaga su sai su zaci wani gagarumin tashin hankali muke. Sai ce sai yi mun banza, ai na fi son su sani kaza da kaza kaza da kaza. Sai rannan kawai sai na fara rashin lafiya yi nake kullum ina gaya mai sai yi mun banza ina ruwan shi, kullum ina gaya mai sai mun banza ina ruwan shi. Sai rannan kawai na hau ciwon ciki ina ta wayyo Allah na, wayyo Allah na, dan Allah ba ni da lafiya. Ina addu'a da rana da safe ina wankin mashin a waje.
Da daddare ne?
Maƙotansa suka jiyo magana.
Matar za ta zagayo, sai mai gidan ya ce a tunda mijinta yana nan kar ki je ki wuce ta ƙofar gidansa, bari ni in je in ce wane ka kusan gidanka ba lafiya. Aiko ya zo ya ce wane ni fa gidanka ji ne kika ba lafiya, lafiyar ta kalau, lafiyar ta kalau. To ni kuma a lokacin in ya murɗa ya murɗa sai in tafi ban ɗaki da rarrafe in dawo. Sai ya ce sai yana fa shigowa ya gani fa ya bi ruwa ya tafi, yana jina ina wayyo, ina tafiya da rarrafe, ina dafa bango, tun ina iya miƙewa har na kasa miƙewa. Bai taɓa ce min wai wance, bai ce min wai me yake damin ki ba. Sai da iga ina neman mutuwa, na faɗi ƙasa, ina ta malele kuwa na kasa tashi. Sannan ya ce me? Na ce ciki na ne yake ciwo. Ban yi fushi ba. Sai ta yi tashi ki sa kayan ki mu tafi, ki canza kaya mu tafi. To kawai dama cikin yana murɗawa, sai ba zan samu sa'ida ba, sai wani jini ya ɗigo ɗan mitsitsi. Kawai sai ya ce to tashi mu tafi. Sai na tashi muka tafi. Sai ce in kira makota kuma, na ce kai maza maza mu tafi asibitin nan, ni ina jin zafi sosai. Muka taho. Sai ya ce sai ya biya ya kira maman shi. Sai ya ce to shikenan mu je. Da na ce mai makar ya je, daga baya na ce wuce mu tafi. Muka je wajen mamansu. Muna zuwa sai mamansu sai ta tai ba wancan ba ta da lafiya, ta ce ita ce. To shikenan mu je mu tafi asibiti. Haka muka shirya muka tafi. Muna tana zuwa asibiti ta ga motar ta ga dinna malale ta da jini. Sai ta kai ai kai baka gaya min ba, ba sai in fito da shiri na ba. Sai ya ce to shikenan mu tafi a haka, kya dawo ki iban mata kaya. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ce amma dai bari in ɗauko maka na ƙanwata ko kala ɗaya ne, sai mu tafi da shi. Muna zuwa ko nan da nan aka karɓe ni, aka duba ni, aka ce ai ɓari ne.
Bari?
Eh. To ai ko muka yi ɓari ne, ɓari muka wuce wajen azara muka dawo gida. Sai na ce kunu nake son zan sha dan Allah. Sai ta yi shi ina zai samu kunu ba. Ce ka tafi mara lafiya ai ci ake da shi, ana kula da shi. Sai ta wallahi ba za shi ba.
Ya ce wa baba?
Eh, sai ta gaggaya mai bakan magana, ta kusan zagin sa, sannan ya wuce ya tafi. Yace ni ban samu ba. Ta ce wallahi sai ka nemo shi. Ya dinga yawo bai samu kunun nan ba.
Kafin ya samu kunun nan ai mu ma ba za mu yi wannan yawon ba, gara mu tsaya cak ma da shiri na gaba.